Ta ilimi, dalilai ne da yawa. Dalili na farko, 'yan Shi'a suna istiglalin fursa guda biyu yanzu, suna amfani da dama guda biyu. Dama ta farko, siyasar duniya yanzu. Ina rantse muku da Allah, yanzu da wannan siyasar ta duniya, 'yan Shi'a na nan na amfani da ita suna tallata aƙidarsu. Kuma ni na gani wajen nuna cewa a gamsar da musulmi duk duniya ba wata jarumar ƙasa da take iya gaba da gaba da wa'annan wa'anda ba musulmi ba sai ita. Sannan istigilali na biyu, dama ta biyu da suke amfani da ita wannan wata na Almuharram, nawa ya kashe Al'imamu Husaini. To sai suke amfani da yanayin yadda aka kashe Al'imamu Husaini. Ko gama garin mutum ne ka ji labari an kashe shi haka, za ka ji cewa ya cancanci a tausaya masa. Kuma mu muna ƙara yin addu'a kullum, muna cewa da wa'inda Al'imamu Husaini farko yana zaune a Madina lafiya lau suka ce sun shirya rindina ya baro Madina ya zo sun masa mubaya'a, da duk wanda ke da hannu gurin kisan Al'imamu Husaini, Allah ya tsine mai albarka. Kamar yadda Ibnu Taymiyya ya faɗa, ya ce Allah ya tsine mu wanda ya ji daɗin kisan Husaini, ko ya yarda da kisan Husaini, ko ya ba da gudunmawa gurin kisan Al'imamu Husaini, ko yana zaune ya ce ya taho, duk Allah ya haɗa su. So to wannan sai ta samu muka ɗauko karatu cewa daga ina ne ma aka fara rigima da 'yan Shi'a da musulmi. Wanda suke bibiyan mu, wannan ita ce halka ta 11. Ka yi ƙoƙari idan kana neman gaskiya ka fara saurare tun daga halka ta ɗaya ta 10. A darasin da ya gabata mun fara tattauna ɗaya daga cikin matsaloli manya da Shi'a suka ba ta muhimmanci wajen gamsar da duniya cewa sai na Abubakar azzalimi ne ta fuska biyu. Annabi ya naɗa sai da na Ali ya zama imami, shugaba bayan Annabi, ƙarƙashin jagorancin sai na Abubakar aka ƙwace shugabancin, shi ya hau. Sannan sai matsalar cewa Fadak, wato gonar da aka bar wa na Fatima, ta taho nema sai da na Abubakar ya ƙwace. Wanda wannan matsalar ta sa kwanan nan na kurya muku murya a nan gurin cewa a daidai lokacin da da yawan ku wasu suke ganin bai kamata ba a ce ma a yanzu halin da duniya take ciki kana sukar ƙasar Iran ko aƙidunta, a daidai lokacin fa yara ke kafe kyamara a TikTok suna kiran Abubakar ɗan iska, Umar ɗan iska. Mun kunna murya a nan kunji. Wanda suka bibiyi karatu na jiya a Kafancan, na kun shekaran jiya na kunna muryar yaro yana tambaya, yana cewa wai a faɗa mai Abubakar ma wacce falala yake da shi a addini. A daidai lokacin da ku kuke ganin bai kamata a soki wa'ancan ba, a daidai lokacin su kuma suke kafa kyamara a TikTok suna cewa sai na Abubakar da sai na Umar 'yan iska. Eh, dala in a daidai lokacin da kuke ganin bai kamata a soki wa'annan ba, a daidai lokacin da a wa'annan munasabobin Ashuran, a daidai lokacin ne za ka ga mutum ya fito yana ce sai na Abakar azzalimi. To shine wannan matsalar muka ce a ilmance wajibi ne mu ba ta haƙƙinta. A darasin da ya gabata mun ɗauko magana guda biyu da suka makale mata a Bukhari cewa na Fatima ta yi baƙin ciki ko ta yi fushi da sai na Abakar har ta mutu ko magana ba ta ƙara mai ba. Muka ce ma'anan cewa ta ƙaurace sai na Abakar, ma'anarsa shine ta daina masa magana akan wannan matsalar, ba ta ƙara mai magana ba, ba da ma'anan tana gaba da sai na Abakar ba. Fafar babu jituwa tsakanin ita da shi. Muka ce musamman ƙa'idar da Ƙur'ani ya ɗora mu akan ta cewa walaula istami'tumuhu dhanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira. Me yasa lokacin da kuka ji abu ba za ku yi zato na alkhairi ba ga mumine maza da mumine mata? To mu a gurinmu.
Na Fatima ‘yar Annabi Muhammad, girmanta da matsayinta da darajarta da irin tarbiyyar da ta sha wajen duniya ba komai bace a gurinta. Ta fi ƙarfin mutum irin sai na Abubakar ta tashi ta gan shi tare da babanta, a ce hatta mutu tana gaba da shi akan wannan. Sai muka kalli matsayinta da girmanta, sai muka ba abin fassara mai kyau, sai muka ce ma'anan ƙauracewa wannan matsalar daga lokacin da ya sai na Abubakar ya mata bayani, to sai ta daina wa sai na Abubakar magana akan wannan, bata ci gaba da neman haƙƙin ba, don ta fahimci ba zai canza daga matsayin da Annabi ya bar shi ba, tunda da ta zo ya faɗa masa dalili. To muka faɗa muka ce wa'inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya mutu ya bari ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala nau'ika ne kamar haka. Wa'inda Ƙur'ani da ya tashi faɗar gado, sai ka san kashe-kashen gadon da Ƙur'ani ya ambata. Akwai gado na dukiya wanda shine yusikum Allahu fi auladikum da kuma walakum nisfu ma taraka azwajukum da walahunna rubu'u mimma taraktum. Kaga wannan ana maganan dukiya ne da yastaftunaka wa yastaftu, kaga qulillahu yuftikum fil kalala. Na biyu akwai mirasul ilmi wan nubuwa, wanda shine wa warisa Sulaimanu Dawuda da kuma yarisuni wa yarisu min ali Yaqub. Na uku akwai mirasul mulki was sultan, wanda shine Allah ya ce wa awrathana alqawma alladhina kanu yustad'afuna fil ardi mashaariq al ardi wa magharib allati, har zuwa ƙarshe. Na huɗu akwai mirasul ardi, gadan ƙasa, shine Allah ya ce innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadihi wa laqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al arda yarithuha ibadiyas salihun. Da wasu malamai suka ce ƙasar akwai gadan ƙasa, Allah ya tafiyar da wasu ya biyo da ku baya, ya ƙwace dama daga hannunsu ya baku. Sannan akwai gadon ƙasar aljanna. Sannan akwai gadon ƙasar aljanna shine zaka ji Allah yana cewa ulaika humul warisuna alladhina yarisuna al-firdausa hum fiha khalidun. Sannan akwai mirasul kitab, shine Allah ya ce thumma awrasana al-kitaba alladhina istafaina min ibadina. Sannan akwai mirasus samawati wal ardi. Allah da kanshi yake cewa walillahi mirasus samawati wal ardi, ya ce kuma inna nahnu narithul arda wa man alaiha. Yayin da ya zamanto Allah shi zai ci gaba da wanzuwa, babu wani wanda zai ci gaba da biyo baya a bayan shi rayu. Sannan akwai wato gado na sashen mutane igadi sashi, wanda Allah ke cewa summa ja'alnakum khala'ifa fil ardi min ba'dihim. Da haka in ka zo kulasar abin da Ƙur'ani ya ambata na gado, akwai mirasul mali, akwai mirasul ilmi wan nubuwa, akwai mirasul mulk was sultan, akwai mirasul ardi, sannan akwai mirasul janna, akwai mirasul kitabi, akwai mirasul samawati wal ardi lillahi, wannan ga Allah shi kaɗai. Sannan akwai mirasul istikhlafi wa ta'aqubul umam, gado na Allah ya tafiyar da wata al'umma, wata al'umma ta biyu baya. A wancan darasin waɗanda suka bibiye mu, ko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya aiko shi, mun faɗi cewa ‘ya'yan Abdulmuttalibi maza guda 10, mata guda shida. Muka faɗi adadin da musulunci ya riska shine a cikin guda 10 nan huɗu sun riski musulunci, shida ba su riski musulunci ba, daga ciki hadda baban Annabi Muhammad shine Abdullahi. Muka ce biyu suka musulunta da Hamza da Abbas, biyu ba su musulunta ba, Abu Lahab da Abu Talib. Ɗaya ya nuna wa Annabi soyayya ta ƙarshe, ɗaya ya nuna wa Annabi ƙiyayya ta ƙarshe. A cikin biyun nan da suka musulunta, ɗaya ya riga Annabi rasuwa shine Sayyidina Hamza a Uhudu, ɗaya kuma Annabi ya tafi ya bar shi shine Abbas. To sai muka ce a tsarin Ƙur'ani dukkan waɗanda suke da nasibi, wato rabo akan harkar ilimin gado, sun san cewa idan mutum ya rasu ya bar ‘ya ɗaya, ya bar mata, idan baban shi da ya haife shi yana nan, Uba yana daga cikin usul na gadon da babu abin da ke cire shi. To tsarin rabon dukiyar da bintun wahid ko wahida da zaujat da akul li'abin, wa'annan a matsalar gado, Allah da ya tashi faɗa cewa yusikum Allahu fi auladikum liddakar mislu haddil unsayni, sai ya ce fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma taraka wa in kanat wahidatan falaha nisfu. To nan gurin tunda na Fatima ita kadai ce, ba su biyu ba ne kuma ba namiji, to dukiyar annabi da rabawa za a yi, za a ba ta rabi. Matan manzon Allah kuma shine abin da Allah ya ce walahunna rubu'un mimma taraktum in lam yakul lakum waladun fa in kana lakum waladun falahunna sumunu mimma taraktum. Matan manzon Allah tunda akwai ƴaƴa yanzu za a ba su sumuni 1/8. Dan uwan uba, tunda ba baban annabi, sai na ga dan uwan mahaifin annabi, ba su baban manzon Allah. Wa fa hadara inda Abubakar, suka zo wajen sai na Abubakar, fa qala, sai ce ana ammuhu aula bihi, ni ne baban annabi, ni na fa cancanta in gaje shi. Fa asbatat Fatimatu illata hajbihi bil Qur'an li'annaha ibnatuhu. Wai sai suka ce na Fatima ta kafa hujja da Qur'ani, ta ce tun da shi baban annabi ne ba zai gaji annabi ba. Fa atarafa Abubakar bi annaha aqrabu. A ciki tambayar da ta yi shi sai na Abubakar ya ba da amsa, amma sai na Abubakar bai ce ba za a yi gado ba. To da muka kawo wannan riwayar a ciki, muka kuma ba da amsa cewa kuna surutu, surutun ku yana ɗaukan mun hankali. Muka kuma ba da amsa cewa wannan matsalar ga matsayin gaba a addinin Shi'a da suka mutu suka ce ta mutu tana yi da sai na Abubakar. To yanzu idan ka fahimci matsalar yadda take, da annabi ya bar duniya mutum uku suna neman gado: da ‘yar annabi, da baban annabi, da kuma matan manzan Allah. Nana Fatima yadda ta taho wajen Sayyidina Abubakar tana nema, shi ma Abbas baban annabi ya taho wajen Nana Fatima yana neman ta bashi. Sayyidina Abubakar bai ba Fatima ba, ita kuma Fatima bata ba Abbas ba. An fahimci yadda matsalar take? Ta kafa hujja da wani abu wajen wani dalili cewa ba zai gado ba. Sai na Abubakar shi ma ya kafa hujja da wani abu cewa ya ji daga annabi cewa annabawa ba a gadon su. To wannan ita ce matsalar da yanzu za mu ƙarasa da ita akan wannan gaban. To muna ƙara faɗa, mu a gurinmu sai na Abubakar bai kuskure ba, daidai ya yi, kuma ba zalunci ba, kuma ba ma neman masai da na Abubakar kowane irin uzuri. Yadda nan baban annabi ne ya fahimci cewa yana da gado bata ba shi ba kuma bai da shi, ita ma haka ta fahimci tana da gado ba a bata ba dan bata da shi. Sannan muka ce ƙiyasi a ce wai saboda sai na Abubakar yana gadon baban shi shine dalilin da zai sa na Fatima ta gaji babanta. Sai muka ce ai da baban Fatima da annabi ba ɗaya suke ba, da baban Fatima da baban Sayyidina Abubakar ba ɗaya suke ba. An fahimta ai? Da baban Fatima da baban Sayyidina Abubakar ba ɗaya suke ba. Saboda haka mu a gurin mu annabawa dama yana daga cikin khususiyar su guda tara cewa ba a gadon su. Wannan abu ne wanda yake tabbatacce. To idan muka tafi cikin abin da 'yan Shi'a suke kafa hujja da shi cewa ana gadon annabawa, abu ne guda biyu a Ƙur'ani. Akwai maganan yarisu ne wa yarisu min ali Yaquba da kuma wa warisa Sulaimana Dawud. In an ce ba a gadon annaba sai su ce ta za a ce ba a gadon annabawa? Gashi annabi Zakariya ya ce yarisu ne wa yarisu min ali Yaqub. Idan muka koma cikin Furu'ul Kafi, babu annal mala lil aqrabi wa ibtal at ta'sibi, riwayar da suka kawo har zuwa daga an Sulaiman bin Khalid an Abi Abdullahi cewa inna Zakariya alaihi salam, annabi Zakariya lamma da rabbahu, yayin da roki Allah, faqala ya ce rabbi inni wahana al'azmu minni har zuwa wa inni khiftu al-mawali min wara'i wa kanat imra'ati aqiran fa hab li min ladunka waliya.
Allah ka bani ɗa daga gurinka wanda ɗan ya ni wa ya min ali Yaqub. Fa kana mirasuhu, sai suka ce gadan Annabi Zakariya li Yahaya, ga Annabi Zakariya shine ainan wa malan duna wa mawalihi, shi ta ce dukiya. Alladhina khafahum ala malihi, dukiya wacce raguwar ‘yan uwan Annabi Zakariya ɗin za su gada in ya koma zuwa ga Allah. Ina fata an fahimta, wanda ‘yan uwan Annabi Zakariya ɗin za su yi me, za su ainihin wato gada. Haka suka faɗa. Sai suka ce fadalla zalika ala annal walada, wannan sai ya nuna ɗa aula bil mali min al asaba, shi ya fi cancanta ya gaji dukiya akan asaba. Wa annal anbiya yurithuna malan, sai suka ce annabawa suna gadar da dukiya. Da haka ɗaya daga cikin fassara a wurin 'yan Shi'a, wai Annabi Zakariya yana roƙon Allah ya ba shi ɗa saboda yana da dukiyar da in ya mutu 'yan uwan shi za su cinye. Da haka ma'anan ya risu ne shine ya gaji dukiyata. Sannan wa yarisu min ali Yaquba, ya gaji aikin gidan mutanen Annabi Yaquba shine da'awa. Wannan ya zo cikin kitabu Ilal Shara'i na Saduq. Saduq ya rasu 381. Ya kawo babul illa allati min ajliha da'a Zakariya bil waladi. Mai dalilin da yasa Annabi Zakariya ya yi addu'a? Har ya kawo da isnadi, ya kawo wannan ayin cewa kana mirasu Zakariya almala. Gadon da ya kamata Annabi Zakariya ita ce dukiya, wal khashiyata. Sai ya ce wa kana mirasu ali Yaqub annubuwa. Gadon mutanen gidan Annabi Yaqub kuma ita ce annabta. Wa khafa Zakariya bani ammihi ala malihi. To daga nan sai Annabi Zakariya yana jin tsoron ƴaƴan amminsa akan dukiyarsa, an yarithuhu, su gade shi, li'annahum kanu ashararan, domin ashararan mutane ne. Fa arada an yakuna al-malu liwaladihi. Sai Annabi Zakariya yake so wannan dukiyar tashi da in ya mutu ba wanda zai gada kar a ci. To yana addu'a ne Allah ya bashi ɗan da zai gaji wannan dukiyar. An fahimta yi? To wannan idan ka kalli wannan tafsirin da 'yan Shi'a suka yi da tafsirin da Ahlus Sunna suka yi, in aka kalli matsayin annabawa cewa ba gadon dukiya ba ne, gado ne na ilimi da annabta, wani matsayi ne ya fi dacewa da girman annabawa da matsayinsu? Gado na ilimi da annabta. To mu koma cikin Ƙur'ani, Allah Maɗaukakin sarki da ya mana magana akan Annabi Zakariya. Farko Annabi Zakariya da ya fara tunanin cewa Allah ya bashi ɗa, me ya faru ya fara wannan tunanin? Dalilin da yasa ya fara wannan tunanin, mun san cewa yana zuwa ya kai wa Nana Maryama abinci a lokacin da ya je zai same ta, sai ya ga abinci a gurinta a lokacin da ba zai yiwu a samu wannan abincin a duniya ba. Sai ya tambaye ta, ya ce mata, anna laki hada, ana kike samun wannan? Sai ta ce huwa min indillahi inna Allaha yarzuqu man yasha'u. Allah sai ya ce to hunalika da'a Zakariya rabbahu. Daga nan ne Annabi Zakariya fara tunanin ashe Allah da ke da iko ya kawo abinci a lokacin da ba lokacin shi ba, yana da ikon ya ba shi ɗa a lokacin da ake ganin ba zai haihu ba. Tun a asasin farko da ya fara cewa Allah ya ba shi ɗa, cewa ya ƙala rabbi habli min ladunka zuriyatan tayyiba, Allah ka bani zuriya tayyiba innaka sami'ud du'a. Allah sai ya ce fanadatul mala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab anna Allah yubashshiruka, Allah yana maka bishara bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Kaga an faɗa mai irin ɗan da za a bashi ko? Idan ka dawo cikin suratu Maryam da Allah ya ce zikiru rahmatu rabbika abdahu Zakariya, kaga izna da rabbahu, lokacin da ya kira Allah ne da an khafiya, kira boyayye. Qala sai ya ce rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayban wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiya. Kaga sai ya ce wa inni khiftu al-mawaliya, ni ina jin tsoron waɗanda za su biyo baya kada addini ya tozarta. Su kuma yan Shi'a suna cewa kada dukiyar shi ta tozarta. Kuna ganewa? Haka suka ce wai yana da ƴan wanda yake a sharare ne, in ya mutu za su cinye dukiyarsa. Shi yasa Annabi Zakariya yake addu'a Allah ya bashi ɗan da zai gaji dukiyarsa. Wa kana mar'ati aqiran, Allah mata ta shekaru sun ja, fa habli, Allah ka bani, min ladunka waliya, ɗa daga gurinka. To ɗan sai ya ce ya ne, ya gaji aikin da nake yi na ilimi da annabta, sannan wa yarithu min ali Yaqub. Dama wannan shine gadan gidan mutanen Annabi Yaqub. Sai suka fassara ya yarithu ne shine ya gaji dukiyata, sannan ya gaji annabtar gidan Annabi Yaqub. Ba su da alaka, domin cewa waje alhu rabbi radiya, ka riga ka san cewa magana ce ake ta wanda zai gaji aikin da yake na da'awa da annabta, ba magana ba ce ake waye gaji kuɗi. Yarisuni wa yarisu min ali Yaqub wa ja'alhu rabbi radiya. To kaga yana gama addu'an ne Allah sai ya ce ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiya. Dan ka gane cewa gado ne na annabta da ilimi. Yana tasowa Allah ya ce ya Yahya khudhul kitaba bi quwwa wa atainahu al-hukma sabiya. Mun bashi annabta tun yana yaro dan ƙarami, dan dama shine abin da baban ya nema. Sannan Allah ya ce wa hananan min ladunna wa zakatan wa kana min taqiya wa barran bi walidayhi wa lam yakun jabbaran wa salamun alayhi yawma wulida wa yawma yamutu yawma yub'asu hayya. A suratul anbiya Allah cewa wa Zakariya idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan. Kaga ce Allah kakka ban ni kadai, wa anta khairul warisin. Lalla a cikin siyakin nan ina ya nuna cewa dukiya yake roƙa a bashi? In kana so ka gane da Allah yake fastajabna lahu, da muka amsa addu'a da wa habna lahu Yahya, sai muka bashi dawa, wa aslahna lahu zawja, sai muka inganta matar shi. Sai Allah ya ce innahum kanu, yanzu da ɗan da aka haifa da matar da baban da ya addu'a, sai Allah ya ce sun kasance yusari'una fil khairati, suna tsira wajen aikin alheri, waye da una na ragaban wa rahaba wa kanu lana khashi'ina. Wanda ya nuna maka a waccan addu'ar da yi ba ta da alaƙar cewa yana roƙon Allah ya bashi ɗan da zai gaji kuɗin shi, ba ita ba ce. To sai da suka ruwaito wannan maganar ta farko, in ka sake koma cikin Man La Yahduruhul Faqih, a cikin Man La Yahduruhul Faqih kitabun Nawadir, da suka tashi kawowa ja'a dimna wasayin nabi li amirul mu'minina Ali wa fihi, suka ce ya annabi ya ce ya Ali, inna Allah ta'ala awwadani an dunya bil ilmi, Allah ya musanya mun maimakon duniya da ilimi. Sai ya ce wa innal anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman, annabawa ba su gadar da dinari ba ko mai ko dirhami, walakin warrasul ilma, sun gadar da wa. Faman akhadha al ilma faqad hadha mirathana. Duk mutumin da ya kama ilimi, manzon Allah ya ce yayi riko da gadan mu a azama min kulli malik. Gadan ilimi da annabta shine gadan da yafi kowace irin dukiya. Wannan fa cikin littafin su, kuma har a cikin Usulul Kafi akwai irin wannan hadisin da wannan lafazin cewa manzon Allah ya ce annabawa ba a gadan su idan suka mutu. Sannan in ka sake tafiya Biharul Anwar a mujalladi na 2, babu fardul ilmi wujubu talabihi wal hass alaihi, suka kawo ruwaya daga Abul Hasan Arrida cewa manzon Allah ya ce qala al ulama'u, malamai su ne manarul ardi, wato hasumiyar ƙasa, wa khulafa'ul anbiya'i wa warasatuhum, kuma su ne magada annabawa, su ne khalifofinsu. Suka ce annabi ya ce wa innal anbiya lam yuwarrithu aradan min ad-dunya, annabawa ba su bar wata kaddara ta duniya ba suka gadar da ita. Yanzu wannan hadisin in ka haɗa shi da waccan fassarar da suke, akwai cin karo ko babu? Can kun ce Annabi Zakariya yana addu'a Allah ya bashi ɗan da zai gaje shi saboda yana da kuɗi. Nan kuma ga hadisi daga ma'asumi, kun ce annabi ya ce wa innal anbiya lam yuwarrithu ardan min ad-dunya wala khaza'ina naqadin, ba su bar wata taska ta kuɗi ba, wa inna ma warrathu al-ilma wal hikma. Wannan gadon shine muka ce ya dace da yarithu ne da mai wa yarithu min ali Yaqub. Idan ka zo cikin littafin al-Khisal na Sadu, babu ma ja'a fihi thalathatu khisalin, Ya kawo daga an Hammad bin Amr an Abil Hasan al-Awwal al-Imam al-Kazim kenan, an abihi alaihi salam ko an abaihi fi wasiyatin nabi li Ali, wasiyar da Sayyidina Ali annabi ya masa cewa ya Ali, ya kai Ali, lil ilmi thalathu alamati, ilimi yana da alamomi guda uku: sidqul kalima wa ijtinabul harami wa an yakuna mirathuhu al-ilm. Wato gaskiyar zance da kuma nisanta haram, sannan ya kasance gadansa shine ilimi. Sai ce li'annal ilma, saboda shi ilimi mirasul anbiya'i, shine gadan annabawa. Sai suka ce wal mala, ita kuma dukiya mirasul fara'ina, gado ce ta fir'aunoni. Haka suka faɗa a littafinsu. Abinda kuka ce an ruwaito an ce dukiya gado ce ta fir'aunoni, ku koma kuma ku ce Annabi Zakariya yana addu'a Allah ya bashi ɗan da zai gaji gadon fir'aunoni. Ba akwai renin hankali a ciki ba? Cewa suka yi gashi ruwaya daga masu mai cewa dukiya gado ce ta fara'ina, annabi ya faɗa wa Sayyidina Ali. Idan ka zo cikin littafin Amalis Sadu, a cikin huɗuba doguwa da ya yi cewa ja'a fi khutbatin tawila li amir al-mu'minin Ali bin Abi Talib fi fadl al-ilmi wa mimma ja'a fiha, cikin abin da ya zo Sayyidina Ali yana cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, i'lamu, ku sani, anna kamal ad-dini, cikar addini shine talabul ilmi wal amal bihi, neman ilimi da aiki da shi. Wal ilmu khairun min al mali, ilimi ya fi alheri sama da wa dukiya. Al ilmi ya harusuka, saboda ilimi yana tsare ka, wa anta taharusul mala, dukiya kuma kai kake tsare ta. Wal ilmu, shi ilimi, mirasul anbiya, shine gadan annabawa. Wal malu mirasu tawagiti, sai suka ce dukiya gado ne na ɗagutai. Kenan yanzu a wannan ka'idar, idan ya tabbata annabi ya bar wani abu wanda za a gada, kenan ya bar gado irin nawa? Irin na fir'aunoni, sannan ya bar gado irin na ɗagutai. Wannan fa a littafin Shi'a ba suka ce annabi ya faɗi wannan, sai da na Ali ya faɗa. Idan ka zo littafin Tuhfatul Uqul Libnu Shu'bata al-Harrani, yana daga cikin malaman Shi'a na ƙarni na huɗu, yake faɗa ga nassin magana shi cikin littafin, Sayyidina Ali suka ce ya kalli wani mutum ya ce masa ya Kumailu, ya kai Kumailu, al-ilmu khairun min al-mali, ilimi ya fi alheri akan dukiya, saboda al-ilmu ya harusuka wa anta taharusul mala, wal malu tanqusuhu an-nafaqa wal ilmu yazku alal infaqi. Dukiya idan kana da ita kai za ka tsare ta, amma ilimi shi ke tsare ka. Sai suka ce dukiya tanqusuhu nafaqa, idan kana ciyarwa tana raguwa. Sai suka ce wal ilmu yazku alal infaqi, shi kuma ilimi in ana ciyar da shi karuwa yake. Sai suka ce ya Kumailu, sai na Ali ya ce ya kai Kumailu, mahabbatul ilmi dinu, san ilimi addini ne, yudanu bihi, da ake yin addini da shi. Suka ce ya Kumailu, ya kai Kumailu, mata kuzzanul mali wa hum ahya'un, masu tsaron dukiya sun mutu kuma da ransu. Sai ya ce wal ulama, su kuma malamai, baƙuna ma baƙiyar daharu, suna nan da rai tsawon zamani. Sai ya ce innal ilma mirasul anbiya wa lam yuwarrisu ghayrahu, ilimi gadan annabawa ne, ba su bar wani abu wanda ba ilimi ba. To in ka tattara wannan natijar zai baka yanzu kaga suna da magana guda uku. Magana ta farko cewa Annabi Zakariya da ya ce ya ni wa ya min ali Yaqub, yana cewa ne Allah ya bashi ɗan da zai gaji dukiyar shi, saboda ƴan uwan Annabi Yusuf, Annabi Zakariya a shararan mutane ne, kasu zo su yi rubda ciki akan dukiyar baba. Magana ta biyu kuma sun zo sun ce barin gadon dukiya gado ne na ɗawagite da kuma fir'aunoni. Magana ta uku kuma sun ruwaito cewa annabawa ba a gadon su, wanda duk yake so ya gade su ya gajiwa, ya gaji ilimi. To sai mu dawo kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda dama a gurin Ahlus sunna ka tambaya ka ji yanzu rabon gado, duk ka'idar da zaka bi ta formula ta rabon gado, Dan ka gane manzon Allah ba daidai yake da kowa ba. Yanzu artificial menene ai irin su intelligent artificial, ka tambaye shi ka ce da Allah ya raba maka gadon mace ɗaya, uba ya rasu bai da uba da ɗan uwan uba, ya ɗaya, mace ɗaya, sai mata takwas. Samai ka gani, ka ce ya raba ma gadon, ka ga yadda zai raba ma shi. Kana sawa zai faɗa maka wannan tsarin rabon gadon ya fita ƙa'ida ta yadda wannan irin gado ne da ya shafi manzon Allah, kususiya ce tashi, ba a gadon shi. Artificial intelligence mutum ne, eh, ya kai fasahar zamani ta yadda cewa wannan abin inda za a tambaye shi amsar da zai bari kenan. Programming ɗin shi aka yi haka, aka ce an tambaye ka ka ba da wannan amsar, saboda ya saba ma tsarin ka'idar rabon gado. Yadda manzon Allah ya bar duniya ya bar mata takwas, wanda kowa ya san wannan kususiya ce tashi, to haka maganan cewa za a raba gado bai mayiwa. Kuma duk wanda yake masanin gado ne tambaye shi, ya zai raba maka gadon ya mace ɗaya da ɗan uwan mahaifi da mata takwas? Ya zai raba maka shi? Eh, daga an tsallake mata huɗu shikenan, babu wani mai rabon gado da zai iya faɗa maka cewa ga gadon ya mace, ga gadon uba, ga gadon mata takwas, sannan ya ce maka ga kasan kuwa, saboda gado ne da bai rabuwa. Wannan ya tabbatar maka da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da Qur'ani ya faɗa cewa ba a gadon shi, ba a gadon shi. To sai shubuha ta ƙarshe da suke kawa ita ce wa warisu Sulaimana Dawud. Ita ma nafsu wannan amsan Allah da ya faɗa a siyaƙi cewa wala qad ataina Dawuda wa Sulaimana, mun ba annabi Dawud da annabi Sulaimana ilimi. Wa qala, dan da uba suka ce alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Allah sai ya ce wa warisa Sulaimanu, annabi Sulaimanu ya gaji annabi Dawud. Yan shi'a sai suka ce wai ya gaji kuɗi ne, kuma sun zo sun ce gadon kuɗi gado ne na fara'ina da ɗawagitai, haka suka faɗa. Mu ahli sunna muka ce ya gaji ilimi da annabta, saboda ayoyin Qur'ani da yawa za su godu bayan wannan. Wa Dawud wa Sulaimana idh yahkumana fil haras idh nafashat fihi mai ganamul qawm kunna li hukmihim shahidin. Allah sai ya ce fa fahamnaha Sulaimana amma wa kullan atinahu hukuman, kowanne mun bashi ilimi da annabta. To abin da zai biyo baya kulasar wannan, waɗannan matsaloli ne da yanayi ya samu da izinin Allah suna cikin matsalolin da za mu yi rubutu mu mai da su littafi kafin mu koma zuwa ga Allah. Saboda haka yanzu mai saurare ya fahimci inda zalunci za a yi a wannan hana gadon da aka yi, ba fa 'yar annaba kaɗai aka zalunta ba, an zalunci matan annabi, sannan an zalunci baban annabi. Su kuma 'yan shi'a da ba su da mutunci sai suka ce wai baban annabi Abbas ba zai gado ba, haka suka faɗa. A daidai lokacin da in tsarin Ƙur'ani za a bi, in dai har baban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba zai yi gado ba, Abbas, to abin da suke so su ce inda annabi yana da rai ya rasu ya bar mahaifin shi, to nafsu ita ce matsalar, cewa baban annabi Abdullahi ba zai fa gado ba. Shi ne abin da suke so su faɗa wa duniya. Ɗaya kenan. Saboda haka mai saurare ya fahimci matsalar nan, su 'yan shi'a da rufa suke. Da zalunci aka yi bai kamata su yi tarkizi kan mutum ɗaya ba. Me yasa? Saboda su ma sun san cewa matsalar nan yadda muka buɗe ta, inda an buɗe ta, hukuncin da suka yi wa Sayyidina Abubakar, saboda ta taho nema bai bata ba, sai sun yi wannan hukuncin akan Nana Fatima, dan Abbas ya zo nema bata bashi ba. To a gurinmu da Nana Fatima ta kafawa baban annabi hujja cewa ba a gadan annabi shi yasa bata bashi ba, haka sai na Abubakar yayi daidai da ya ce mata ba a gadan annabi bai bata ba. Shine saboda haka matsala ta biyu A ƙarƙashin wannan, Sayyidina Abubakar da ya khalifa ya gama, Umar ya, Usman ya, suka yi abu ɗaya. Sayyidina Ali da ya zo shine khalifan musulmi na huɗu, sai bai canza abin da wa'annan wa'anda suka gabata suka yi ba, sai ya bar shi a haka. Lokacin da muka matsa musu tambaya me yasa bai canza ba, sai suka ba shi uzuri, sai suka ce wai saboda ana yaƙe-yaƙe, kuma ya riga ya faɗa cewa ai da wanda aka zalunta da wanda ya zalunci duk sun gabata zuwa ga Allah. A to tun da shi bai canza ba kuma duk sun gabata ga Allah, in sai na Abakar ba daidai ba ya haɗu da Allah ko? To me yasa ku ba ku ban magana ba? Me yasa kullum kuke magana cewa sai na Abakar ya zalunce ta? Magana ta uku da suka dage suka ce Nana Fatima ta rasu tana gaba da sai na Abakar, shine dalilin su na cewa za su yi gaba da sai na Abakar. Muka ce wannan magana ce ta Imam Zuhuri, idraji ne cikin abin da shi yake gani. Sannan muka ce ma'anan ta ƙaurace sai na Abakar akan wannan matsalar ba ta sake mai magana ba, tunda ya faɗa mata matsayin manzon Allah akai. Abin da zai nuna muku wannan a tarihance, muka ce ƙarya ne wannan gabar da suke magana ba ta faru ba. Shine matar Sayyidina Abubakar, Asma'u bintu Umaisin, ita take jinyar Nana Fatima lokacin da ba ta da lafiya har ta koma zuwa ga Allah. Da Allah faɗa min yadda za a yi a ce da wani da wance suna gaba har ta bar duniya, a daidai lokacin kuma matarka ce ke zuwa tana jinyata. Hankali zai ɗauki wannan? Hankali ba zai ɗauki wannan ba. So abu na gaba, a wa'annan daga cikin littattafan nan na ɗaga na ce abin da zai nuna cewa ƙarya ne wannan gabar da suke ta ƙoƙarin kunna wata cewa an yi. Idan mun zo maganan waye kashe al-Imam Husaini, za mu kawo littattafai da suna da komai da guri. Wanda muka ce cikin ƴan uwan al-Imam Husaini da aka kashe a Karbala, akwai inda babansu ɗaya da al-Imam Husaini, akwai mai suna Abubakar, akwai Umar, akwai Usman. Shi Abubakar ɗan Sayyidina Ali, ya ɗan uwan Sayyidina Husaini, a ranar a wannan waƙiya fa shi ya fara mutuwa kafin al-Imam Husaini ya mutu. Muka ce al'adance kowa ya sani, idan akwai duk wanda ka haifi ɗa ka ɗauki sunan shi kasa, an san ƙauna ne ke kawo haka. Dala in ya tabbata an yi wannan zaluncin da in Shi'a suke magana, ta yaya aka yi sai na Abubakar kuma zai ɗauki, sai na Ali zai ɗauki sunan azzalimai wa'anda su ƴan Shi'a ke ta yaɗa ƙarairayi cewa wai an Nana Fatima na da ciki, an je an tokare ta, an ƙona mata gida, an yi waye, duk fa an gama wannan. Sannan abu na gaba wanda ke nuna maka ƙarya ne, ‘yar da sai na ‘yar Fatima, jikar Annabi Muhammad, wadda Nana Fatima ta haifa fa, Sayyidina Ali shi ya ɗaura mata aure da sai na Umar. Ko da aka kashe sai na Umar fa, wannan ‘yar Ummu Kulsum tana gidan sai na Umar. Shi ya je ya ɗauko ta daga gidan shi ta dawo gidan shi sai na Ali ta idda. Kuma ruwayoyi ingantattu cikin wannan littafin Usulul Kafi. To wayannan mutanen zindiƙai ne, ba abin da suke so sai rusa addini. So shi yasa daga cikin abin da ya kamata mutum ya sani, ka yi ƙoƙari ka san irin alaƙoƙin da aka yi tsakanin sahabban Annabi na kirki. Ka kusan ba yadda za a yi da suka kasa ba da amsa a cikin Usulul Kafi cewa suka yi hada farjin gusubnahu, ai wannan gaba ne wanda kwatan shi aka yi mana. Wai sai na Umar ƙarfi, wasu su ce ƙarya ne ba a yi ba da ba su da amsa. Wasu kuma in sun tashi sai ce a'a, ai sai na Umar ƙarfi ya nuna, shi yasa auren yayi. So da da ƙarfin bala'i aka yi aure, aka ja sai da na aliki aka tafi da ita gida. Haka suke nuna. To wannan duka abubuwa ne. Magana ta ƙarshe da zai a wannan gaban, billahi allazi la ilaha illa ina maimaita muku kuji. Shi yasa jiya wani ya mun magana cewa yanzu abin da ke faruwa ne, wace addu'a za a yi? Nace kai addu'a, Allahumma ahliki zalimina bi zalimina.
Allah ka hallaka azzalimi da azzalimi. Wa akhrijna min bayni yadayhim salimina. Allah ka fitar da mu tsakaninmu da su lafiya lau. Mu addu'ar da za mu kenan. Allah kai maganin azzalimi da azzalimi. Amma ni ina faɗa a jita daga bakina, kuma tambayar da nake maimaita cikin kwanakin na har yanzu ba wanda ya ban amsa. Na ce Shi'a ba ta taɓa taimakon addini ba, kuma ba za ta taimaki addini ba. Na ce dalili guda biyu. Na farko, tun da ake sama da shekara 1000, duniyar Shi'a ba ta taɓa haifar ɗan da ya karɓi Kudus hannun wanda ba musulmi ba. Idan akwai wannan ɗan, ina ƙalubalantar malaman Shi'a tun daga alifin ɗinsu zuwa yawon ɗinsu, ta ɗaga mana hannun wannan ɗan ta ce gashi a shekara kaza aka haife shi, ya taso ya karatu guri kaza, ya jihadi, ya je ta haririn Kudus hannun wanda ba musulmi ba. A faɗa mana ɗan in akwai. Waɗanda suka taɓa taharirin Kudus mutum uku ne. Abu Ubaida mai sunan wannan masallacin, Amir bin Jarrah, ƙarƙashin jagorancin sai da na Umar suka yi taharirin Kudus hannun wanda ba musulmi ba. Mutum na biyu sai Salahuddin Ayubi. Duk duniya to sai ka je ka bincika waɗanda suka yi taharirin Kudus hannun wanda ba musulmi ba, aƙidar da suke da ita ta Shi'a ce ko saɓanin ta Shi'a? Sannan waɗannan da suka yi taharirin Kudus hannun wanda ba musulmi ba, ‘'yan Shi'a sun yadda mutanen kirki ne ko suna kallon mutanen banza ne? Sai ka je ka bincika. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Zan taƙaita nan. A ban sani ba, Malam Shanono, ko kun shirya ai wani bayani ne ko sai gobe? Sai gobe. Ku kashe kyamarar, akwai bayani da nake so zan yi. An gama. Eh, kafaratul majlis. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.